To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya, sunana Zara Musa. Shafin harkokin hulɗa da ƙasashen wajen Najeriya a ƙarƙashin mulkin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buɗe fagen harkokin kasuwanci da muhimman ƙasashen duniya ta hanyar amfani da aƙidar nan ta 4D, wanda take ba da muhimmanci ga mutuncin Najeriya da kuma kare muradun 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje. Aƙidar nan ta 4D, wato hulɗa da ƙasashen waje da samar da ci gaba da bunƙasar dimokuraɗiyya da kuma lura da jin daɗin 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje, ya samu ne domin ƙarfafa shirin Shugaba Tinubu na Renewed Hope Agenda, duk kuwa da matsaloli da ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. A 'yan kwanakin nan bayan Najeriya ta ɗauki muhimman mataki domin ƙarfafa dangantaka da hulɗa da ƙasar Jamhuriyar Cuba a ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci da zuba jari, a inda ƙasashen biyu suka sanya hannu a kan yarjejeniyar fahimtar juna ta MOU domin cimma waɗannan buri wanda aka tabbatar zai amfani ƙasashen biyu. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar da takwaransa na ƙasar Cuba Bruno Rodriguez Parrilla suka sanya hannu a madadin ƙasashen biyu. Yarjejeniyar za ta mayar da hankali ne a ɓangaren abubuwan da suka shafi ilimi, kiwon lafiya da musayan al'adu, kuma ana fatan shirin zai ƙarfafa dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu. Hukumar Raya Arewa maso Yamma (NWDC) ta sanar da soke shirin tallafin karatu na ƙasashen waje da ta gabatar kwanan nan, bisa wani sabon umarni daga gwamnatin tarayya na ba da fifiko ga ci gaban ilimi a cikin gida. Sanarwar ta fito ne a shafin X na hukumar, inda ta bayyana cewa shawarar ta biyo bayan sauyin manufar gwamnatin tarayya na inganta cibiyoyin ilimi na gida da ƙara ƙarfafa ilimi a ƙasar. Hakan ya zo ne bayan sanarwar da Ma'aikatar Ilimi ta Tarayya ta fitar a ranar 7 ga watan Mayun 2025, wanda Daraktan Yaɗa Labarai Mrs. Folashade Boriowo ta sanya hannu, inda gwamnati ta jaddada mayar da hankali kan inganta ingancin ilimi a cikin ƙasar da rage dogaro da shirye-shiryen karatu na ƙasashen waje. Kodayake NWDC ba ta bayyana wani madadin shirin karatun ƙasashen wajen ba, ta tabbatar da cewa za ta ba da wata sanarwar kan sabbin shirye-shiryen raya yankin nan gaba. Masana harkokin tsaro sun nuna rashin amincewarsu da iƙirarin sojojin Najeriya cewa baƙi daga ƙasashen waje ne ke kai yawancin hare-haren da ake kaiwa al'ummomin ƙasar, musamman a jihohin Filato da Benue. Wannan ƙalubalen ya fito ne bayan wata sanarwar da hedkwatar tsaro ta yi a ranar Alhamis cewa yawancin hare-haren da ake kaiwa manoma da kashe-kashe a sassan ƙasar, makiyaya ne 'yan ƙasashen waje suka fi aikatawa. Daraktan ayyukan yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar Marcus Kangye, ya bayyana hakan ne lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai game da hare-hare a kan manoma. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci kawo ƙarshen rikicin Sudan ta Kudu gami da ƙara wa'adin dakarun wanzar da zaman lafiya na majalisar da shekara ɗaya. Da ƙuri'u 12 mambobin kwamitin suka amince da duka ɓangarorin biyu da ke gaba da juna su mayar da wuƙaƙensu a cikin kube domin kawo ƙarshen gallazawar da ake yi wa fararen hula. Ƙasashen China da Rasha har da Pakistan na daga cikin waɗanda suka yi rowar ƙuri'unsu a ƙoƙari na buƙatar samar da zaman lafiya a jaririyar ƙasar da ke fama da rikicin shugabanci. Rikici tsakanin Shugaba Salva Kiir da mataimakinsa Riek Machar da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya sa ana nuna damuwar ɓarkewar wani yaƙin basasa a ƙasar. Tun dai a shekarar 2011 ne aka samar da tawagar wanzar da zaman lafiya, wacce yanzu haka za ta ci gaba da aiki har nan da Afrilun shekarar 2026. To ƙarshen labaran duniyar kenan, sunana Zara Musa. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Instagram, Facebook, X da kuma TikTok da sunan JKD Media ko kuma JKD Media underscore. Sai an ku.